Barka da zuwa Dalal Tibiri TV. Masu kallon mu da sauran mu, barkamu da yau, barkamu da sake saduwa. A yau za mu kawo muku wani sabon rahoto wanda shugaban ƙasa mai daraja Muhammadu Bazoum inda zai kai ziyarar ban girma da ziyarar ziyarce-ziyarce a cikin jihar Damagaram. Inda an kawo wasu manya-manyan makarantun boko wanda zai kai ma ziyara na ƙara ma ɗalibai ƙarfin gwiwa da kuma jan kunnen masu horar da su. Daga shi sai mu tsallaka inda zai kai a babban wata ma'aikata ta wutan NEPA, wata ake ce ma wutar lantarki, wata za ya bikin buɗa ta a insha Allahu a jihar Damagaram. Wannan ita ce ta farko a ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Wannan tashar wutan lantarki ita ce ta farko kuma ita ce ɗaya-ɗaya a cikin ƙasashen Afirka na yamma wacce ke aiki da kalanzir. Inda masu kallon mu da sauraron mu, in kun sani, kalanzir kasuwar shi ta riga ta yi niyyar kwanta, inda ba a wasu aikace-aikace da shi, inda yanzu aikace-aikacen da ake da kalanzir ya ragu sosai a cikin ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen duniya baki ɗaya. Kuma ƙasarmu tana da albarkatun kalanzir mai tarin yawa. To da shi na mahukuntan ƙasar Nijar sun ka yanke shawara da zan a bar shi ba wani amfani ba, a ƙirƙiro wata fasahar za a aiki shi. Masu kallon mu da sauraron mu, wannan hotuna da kuke gani su ne hotunan wannan babbar tashar wutar lantarki. Za mu ɗora muku hotuna ɗaya bayan ɗaya yadda za ku ganin wannan tasha mai aiki da kalanzir. Ita wannan tashar wutar lantarki ba ta aiki da man fetur, ba ta aiki da zafin rana, sai dai kalanzir. Inda Allah ya albarkaci ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar da tarin albarkatun man fetur da tarin a kalanzir da tara abubuwa masu yawa na albarkatun ƙasa, daga zinare, ga uranium, ga sauransu, ga sauransu da wanda ba su misaltuwa wanda ke cikin ƙarƙashin ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar. Inda har yanzu ba a gama ƙididdiga a ce ƙasarmu Nijar ga abin da gare ta a cikin ƙasa ba. Duk shekara sai an samu ƙarin sabon abu wanda ba a ma san da shi ba, kamar irin su diamond da sauransu da gwal da sauran abubuwa dai masu tarin yawa. Ba sauran wasu abubuwa da ake tonowa ba wanda a duniya ma ba a san da su, sai an ta an yi bincike, kamar lokacin da an kai gina man fetur an cimma wani ƙarfe wanda ƙasashen ce ta tono wannan man fetur na wani ƙasar Nijar, ta ma karan kanta ta san kuma sai ta yi bincike haka ne kafin ta sanar da hukumomin ƙasar Nijar ko mene ne. Amma sun ce arziki ne mai amfani, inda ƙasar Nijar tana da abubuwa, musamman arzikin da wanda shine ya yi wa duniya kantukan, shine albarkacin ruwa na sha. Nijar Allah hore mata da wannan ruwa tatacci kuma masu tsafta, wanda ruwa a duniya babu ƙasar da ta kai ƙasar Nijar da waɗannan ruwan. Insha Allahu za ku biyo mu sau da ƙafa, za mu bibi taron da shugaban ƙasa zai kai ziyara a jihar Damagaram kuma da abubuwan da suka wakana, insha Allah za mu kawo muku shi a bisa wannan tasha ta Dalar TV. Kar ku manta da mana subscribe da like da comment na tambayar ra'ayinku.